Ya za a kwatanta nasarorin da ka samu a cikin wannan shekaru 4 da kai kana gwamnan Bauchi da kuma kalubalen da ka fuskanta? Ya ka samu Bauchi, ya kake barin Bauchi?
To hakikanin gaskiya, dukkan ɗan jihar Bauchi mai tsoron Allah idan ya je ƙididdigar abin da muka yi, nasarorin da muka samu a cikin shekara 4n nan, wallahi tallahi ya san an taka rawa. Bayan mun samu jihar nan a cikin wani hali na kakanikayi, a babu a babun haka muka riƙa ta tafiya. Na farko dai tukuna muka daidaita harkar gwamnati, na biyu muka daidaita harkar albashi wanda mun gaji wata 4 ba a biya albashi ba, kuma muka yi ta yunkurin yin ayyuka na ci gaba a birane da ƙauyukan jihar Bauchi.
Ko da ka je ka shiga wannan matsayi na gwamna, nawa ka tara a cikin Bauchi a baitul malin ta, nawa kuma za ka bar mata?
Wallahi tallahi babu sisin kwabo a baitul mali.
Ko da ka je?
Lokacin da na hau babu sisin kwabo. To kuma ainihin abin da yake gudana shine ita gwamnati dama ba abin burgiya ba ne mata cewa ta tara, tunda in dai har za a yi wa mutane aiki, shi kuɗi a yi amfanin sa a yi aiki da shi. Kuma a yanayin da muke ciki na lalacewar tattalin arziki, idan ka ɗebi kuɗi masu ɗimbin yawa ka je ka ajiye su ma, daga bisani in ka tashi za ka yi amfani da su, za ka tadda cewa abin da da za su iya saya maka a lokacin da ka ajiye ɗin nan, a lokacin da ka zo ka buƙaci ka yi amfani da su kuma ba za su iya saya maka ba.
Amma dai akwai bambanci tsakanin halin baitul malin Bauchi sadda ka je da kuma yanzu da za ka tafi, ko?
Eh, babu. Mu ba mu ci wasu basussuka na ɗaga hankali ba. A lokacin da muka zo mu mun gaji bashi wajen biliyan 125. Amma babu inda za a yi yanzu a je a ce an gaji irin wannan bashi wanda mu ne muka ci a lokacin gwamnati.
Nawa ka ci a bashi?
Kuma ga ayyuka. Bashi wanda gwamnatin tarayya ta bamu wanda ake kira infrastructure na biliyan 10, wanda shi bashi ne mai sauƙi, za a biya shi a shekara 20, kuma ruwansa kashi ne kawai cikin 100, wanda a jihohi 35, a 34 cikin 36 ɗin nan duka sun karɓi wannan bashi ɗin. Shi ne kawai bashi da muka ci.
Na ji abokan adawan kawai da za su karɓi gwamnati suna cewa kana nan kana ta ba da kwangiloli ba dare ba rana, kamar kana son ka kashe duk kuɗaɗen Bauchi kafin ka tafi.
Ai abin da mutane suka jahilta shine hidima ce ta gwamnati wanda an fara ta. Abin da suke taɗi a kai shine kwangilolin hukumar nan mai kula da ilimin primary da ƙananan secondary, wanda tuntuni muka ba da kasanmu na wannan ayyuka, ita kuma gwamnatin tarayya ta ɗauko nata baya. Kamar yadda na faɗa, aikin gwamnati ba a tsayawa. Doka ba ta son a samu wani gaba a cikin harkar gwamnati. Ba inda za a ce za a dakata yau saboda an ce an yi zaɓe, to sai a tsayar da gwamnati kawai, ba za a ci gaba da harkar gwamnati ba.
Amma ba wani bambanci tsakanin yadda kake ayyukan, ko da kai ne ka ci zaɓen, yadda kake ba da ayyuka yanzu haka za ka ci gaba da ba da su, ko kuma akwai bambanci?
Kwarai, kamar yadda na faɗa, ni ne gwamna har ran 29 ga watan Mayu. Haka kundin tsarin mulkin Najeriya ya shimfiɗa, ba wai ni ne ba.
Haka. To me shirye-shiryen ka na gaba bayan ka ajiye gwamna ka gama bayan ran 25 ga watan Mayu, me za a sa ran MA zai yi?
A dama ni lauya ne mai zaman kansa kafin ma in shiga wannan hidima ta siyasa. Saboda haka zan ɗau ɗan lokaci in huta in kuma tara tunani na wuri guda tukunan zo in ci gaba da aiki na lauya mai zaman kansa.
Amma akwai yiwuwar ka sake dawowa cikin hurumin siyasa da takarar wani mukami nan gaba?
Wallahi wannan Allah ne kawai ya bar wa kansa sani. Kamar yadda nake cewa, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bani a matsayin na gwamnan jihar Bauchi bai shawara da ni ba. Gaba ma kuma abin da zai yi da ni, wallahi ba zai shawara da ni ba. So na bar wa Allah subhanahu wata'ala sani.
Gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abdulkadir Abubakar kenan ke bayanin makomarsa da kuma ta jihar Bauchi.
Yanzu a kwatanta.